Yalla ku fita, yalla ku fita.
An gyara ya fito.
Dan baka.
Allah ƙara lafiya.
Allah Muhammadu. Allah Muhammadu.
Cika ka da annabi. Allah maimaita Madina.
Annabi Muhammadu. To alhamdulillah, ba kuwa sai a samu nutsuwa da mun kuma a nutsan muke. Inda muna da yakinin shugaban mutsatsu yana wannan guri, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, kamar yadda na faɗa kuma kamar yadda ajanda ta zo, to shi zai shiga ta inda ya so kuma ya fita ta inda ya so. Gidan manzo Allah ko ina ƙofa ne. Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Maulati sai ya Allah ya jaddada mata rahama. Maulana Shehu ya haya, Allah ya jaddada masa rahama. Ba kwa cewa amin? Shehu Allah ya ƙara ban mana shi, ya ta ninka shekarunsa don alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Hau lafiya, sakura manzo Allah shehu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalamu. Da fatan Allah ya saka alheri, musamman ga ainihin iyayenmu nan jagorori da manya-manyan limamai da sauran ainihin 'yan uwa masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annaba iri-iri, kala-kala, daban-daban, sun isar da saƙon sarki Allahu a wannan duniya. Na sha ba da misali, akwai annabin farko a gurguje, Annabi Adam. Ya samu shekara 1000 ina wa'azi, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Adam littafi 10 aka saukar ma daga sama. Jibrilu ya kama ina Hindu, ƙasar Hindiya, nan ki fara zama Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aka ba shi littafi 10, in shekara 1000 yana wa'azi tsakanin 'ya'yansa da jikokin jikokin jikokinsa. Amma a wannan shekara 1000 ya samu mutum 40,000 ne kawai, kuma ga littafi 10 na wa'azi. Sannan akwai ɗansa Annabi Shifu ɗan Adam, ya samu shekara 950 a duniya yana kira kan kalmar la ilaha illallahu. Aka saukarwa da Annabi Shifu littafi 50, ya samu mutum 45,000. Ga littafi 50 ga 10, nawa kenan? 60. Ɗa da uba, littafi 60 daga sama Allahu ya saukar musu. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya samu shekara 135, aka ce shekararsa 180 shi Annabi Idris. Aka ba shi littafi 30 daga sama aka saukar masa, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Ya samu mutum 100,000, aka ce 80,000. Ga littafi 30, ga littafi 60, nawa kenan? 90. Aka bai Annabi Ibrahim sufi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, nawa kenan? Ya samu shekara 145 Annabi Ibrahim yana kira zuwa kan kalmar la ilaha illallah. Ya samu mutum shi ma 130,000, aka ce 140,000 saɓanin ruwaya. Kaga littafin nan guda 100 annaba huɗu aka saukar wasu. Sannan a Taura aka bai Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawuda ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Littafi 100 kenan da ƙwaya huɗu. Wa'annan annabawa da na lissafa ƙwaya ɗai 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 guda bakwai, an ba su littafi 100 da guda uku. Annabi shine na cikon da guda hudun. To duk annabin da ya zo ba a saukar da littafi ba, akan wannan littafin aka ɗora. Misali, akwai Annabi Suhununu ɗorawaye, akwai Annabi Bardaminu ɗorawaye, akwai Annabi Lugu ɗorawaye, akwai Annabi Shusha ɗorawaye, akwai Annabi Hubaldu ɗorawaye, akwai Annabi Mumatasar ɗorawaye, akwai Annabi Afrasim ɗorawaye. A taƙaice duk annabawan nan mursalai ɗora suka yi. Za ku ji sunayen wani iri, duk gaba ɗaya Yahuda ne da Nasara. To ai annaba 124,000 ba Balarabe a cikinsu, Yahudawa ne da Nasara, yaren Yahudi da Nasara. Annaba 313 can da ake faɗa su duk Yahudi ne da Nasara. Na cikin Ƙur'ani guda 25 Yahudawa ne da Nasara, da ƙwaya bakwai su kaɗai ne Larabawa. Shi yasa Abdullahi bin Salami, duk Ƙur'ani duk inda ka an ce ya ahalil kitabi, duba sharha, za ga an sa Abdullahi bin Salam wa ashabu, haka za ga an sa. In ka ga ba a sa wannan ba, to wani kafiri ne wanda za Allah zai zarge shi, sai a tattara su a ce da wane da wane da wane da wane a cikin ahalil kitab wanda suka jirkita littafin a Taura ko Injila ko Zabura da makamantansu. Amma in dai mai imani ne a fada, za a ce Abdullahi bin Salami. To sadda zai musulunta, kan yi musulunta, Annabi ya tura mata da jakada, shine Ja'far dan Abu Talib.
Ina zuwa ya same shi a Najarana. Shi duniya ta sallama masa a wajen ilimi, daga kansa ake tsaya guɗaya. Ba littafin da aka saukar a sama sai Abdullahi dan Salam ya karance shi. Da Jafar ijo ya same sai ya ce, waye kai? Suna na Jafar dan Abu Talib. Waye ko ka? Yace Habibullahi Rasulullahi. Wane ne? Yace wani annabi ne da yake a Maka ida Madina. Me ya ce ma? Ce ya ce a zo a kama wannan wasiƙa. Me ya rubuta? Ce duba ka gani. Abdullahi bin Salam buɗa sai ga an sa ya ahalul kitabi ta'alau ila kalimatin allati, wato ya ku ahlul kitabi, ku zo mu tare akan wata kalma allati sawa'an bainana wa bainakum bi la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, wacce za ta daidaita tsakaninmu da ku akan kalmar la ilaha illallah. Sai ce wannan annabin manya-manyan garin Maka sun bi ce a'a. Dattawan Madina fa ce eh, wasu ba matasa ne suke bin sa. Yace haka ne. Wannan annabin kayansa zai kala 1000, ce ƙwaya huɗu ne kayansa kawai a rayuwarsa. Takalmansa kala nawa? Ce kala biyu ne. Wani irin abinci ke ci? Ce yana cin cikui, ina cin dabinin ruman inibi, yana cin tuwo na alkama. Yace haka ne. Yace wannan annabin kamar ya tsarinsa yake? Ice fari ne kyakkyawa, in ka tsira ma ido ba a so a daina kallon saboda kyau, kullum ƙara kyau yake. Sai ce haka ne. Sai ce to wannan annabin mahaifiyarsa tana nan? Yace ai ta rasu. Ka santa? Yace a da mahaifina Abu Dalibi da mahaifin wannan annabin uwa ɗaya binta uba ɗaya Abdulmutallib. Sai ce to ba ni labarin iyayensa. Yace sunan mahaifinsa Abdullahi, wannan ya haifi Abdullahi a Maka shine Abdulmutallib, wacce ta haifi Abdullahi ita ce Binta, wannan ya haifi Aminatu shine Wahabi, wacce ta haifi Amina ita ce Barratu, mutanen Banu Zuhrata ne. Iyayen suna na ce a yanzu ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka, bai da wai bai da gani, shi kadai ne Allah ya tarbiyarsa. Sai ce haka ne. Sai ce ya Ahlul kitabi hadha kitabi Muhammad qad atana, ya ku ba abota littafi, wannan wasiƙa ta zo mana. Suka ce to dan Salami izan yansakhu kitabana, yanzu in mun yadda da wannan wasiƙa ta shafe mana attaura injila. Ce ku tsaya Ahlul kitabi, mu fa malamai ne ba jahilai ba, in ji shi kenan. Ya ce shi annabi ne, mu je mu da tambaya, in ya amsa annabi ne, an bai amsa ba annabi ba ne. Yace ni na karanci attaura da injila da zabura da sauran littattafai, ku ban tambayoyin ku, ku zo ikiransu. Wani ce to in ka je ka tambaye shi me yasa Allah ya buya ba a ganin sa ya fito a rinka ganin sa. Ba ai tambaya ce ko? Ai tambaya ce kuma amsa annabi zai bashi. Yace wannan ce tambaya ka? Yace to koma can. Yace kai fa? Yace ni kuma in ka je ka ce me yasa shi Allah ya ce ba shi da uwa ba shi da uba. Yace to koma can. Kai fa? In ka je ka ce me yasa Allah bai da mace bai da ɗa. Koma can. Kai fa? Me yasa Allah baya ci baya sha gashi kuma nama da daɗi? Ya ka san Yahudawa ai Yahudawa ne. Ya ce to koma can kai ma. A taƙaice dai in yanke, suka yi mata tambayoyi iri-iri, sai da suka yi tambaya 1444 ya haddace ta a kansa. Ya tunkaro rauda masallacin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ya zo zai shiga bawabi na lin Rasulullah, masu tsaron ƙofar annabi, su Ukasha ibn Musin, su Abdurrahman bin Aufin, su Umar bin Khattab, su Abu Dala, su Aqrabal Ajalani suka taso. Kai min shek daga ina? Yace daga Najarana. Annabin ku ya aiko mun da wasiƙa, na karanta, na zo mi gaba da gaba da shi mu tambaye. Suka ce ya sunanka? Yace ni ne Abdullahi bin Salam. To an san sunansa a suna ba a san sha'ida ba. Suka ce to a karamar ajana zo, Abdurrahman zo, Okasha zo, Abu Talha zo, wannan tsohon rigimamme ne, fitina ike samu, kore shi kawai mu ce annabi yana da uzuri. Suka ce kai ka je annabi na ka dawo. Annabi yana masallaci sai ya ce kai Ukasha, ya ce na waya bakin ƙofa? Wani tsoho ne, ya sunansa? Abdullahi bin Salam. Ya za ku kore shi? Ai malami nake nema dama ba jahili ba. Yace ku shigo da shi. Ukasha la fakara, wallahi Allah ya ajiye min ilmul awwalin wal akhirin, ina nan dina, inji Annabi Muhammad. Yace ba wani ilimi da Allah ya bar shi a duniya sai da ya sa shi a kirjina na san shi. Ce ne ya shigo.
Gaibin Allah kenan.
Abdullahi bin Salam ka shiga inji shi. Yana leƙa ga annabi a zaune, min haulihi rijalun, a kewaye da shi akwai mazaje. Ce assalamu ala Muhammad wa ala ashabukal kiram. Annabi ya ce amin ala man ittaba al huda ta'al. Ya zo gaban annabi ya tsaya, sai ce da manzo Allah Kai annabi ne ko mursali? Sai ce ni annabi ne ko mursali. Annaba nawa ne? Ce 120,000, 4,000. Yace kai gaskiya Rasulullahi. Manzanni fa? Yace 313. Yace kai gaskiya, suna a taura wa'annan annabawa. Sai ce to a littafinka akwai annaba? Yace akwai. Nawa ne? Yace 25. Yace haka ne. To a gaba ɗayan annaban nan akwai balarabe irinka, annabi sun ku da kai dago? Yace akwai. Ku ɗari nawa ne? Ce mu bakwai ne. Bakwai kawai? Ce bakwai kawai. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko a wajen Qur'ani yaren ba Yahude ne ko ba Nasare, bar da mutum bakwai. Sai ce ya Nabi Allah, zaka iya gayan su ne gogayya da annabawa dan in gane su? Sai ce ya dan salam, ba ni kunnanka in gaya ma annabawa larabawa mursalai. Ice na baka. Ice ya dan salamu, ka ƙirga. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mu bakwai, kuma duk a guda bakwai nan kaf ba dan Maka ba, a taɓa yi wa annabi a Maka ba. Duk annabawan nan ba dan Maka a cikin su. Annabi Ibrahim a Damashqa aka haife shi. Annabi Isma'il a Wadun Saba'u kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya a nan aka haife shi. A taƙaice dai ba wani annabi dan Maka. In ka ga annabi a Maka zuwa ya tafi, amma ba a haife shi a ƙwaryar Maka ba. Ko Annabi Isma'il ai kashi aka ko kwanansa 40 da haihuwa. Allah ya ce a ɗauko shi daga Wadun Saba'u a kashi Maka, tana daji ba gida ko ɗaya, daga dabbobi sai tsuntsaye kawai. Allah ya ce Ibrahim ka kai can, ka ɗau Hajara ma ka ajiye ta a can, kar ka kuma tunanin ɗanka ne, kar ka kuma tunanin matarka ce. To mu ajiye wannan shashin. To wannan ta sa wayannan duk annabin Allah ko ba ɗan shekara 100, daga 200, 180, 160, 170. Amma kaga shi Annabi Muhammad a wajen annabta aike shekararsa 23 kacal i musuluntar da duniya. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan shekarun annabta. Wancan shekara 40 yana gwarzo, mai amana, mai alkawari, mai gaskiya, mafi sanin haƙƙin ɗan adam, baya cikin shekarun annabtar manzon Allah. Amma a shekara 23 ɗin ya tadda mutanen duniya daƙiƙai, jahilai, kidahumai, bebaye, kurame, mutanen Maka gaba ɗaya da annabi mutu haka ikalli gabar, yamma, kudu, arewa, duk Maka kai duk duniya ba mai sallah. A zamanin annabi shekara 550 tafiya Annabi Isa ɗan Maryam, wannan dutsen da ya hau sama Yahuda Nasara suka ce an kashe shi. Mu kuma Qur'ani ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Haka Qur'ani ya faɗa, sai muka ji daɗi a ranmu. Mu Qur'ani ya ba mu labari. In ka ce Annabi Isa an yi cross salibar sa, za mu ce a Allah bai ce an yi haka ba. Qur'ani ya ce ba a yi ba a kashe shi ba, kuma ba a yi salibarsa ba. Sai dai Allah ya ɗauki ta ɗaya nusu ya buga misalin. Ka san Annabi Isa ya je Rum, shine Italiya, nan ne a nan Fafaroma yake. To nan Italiyan da ije a lokacin sai suka haɗa kai suka ce wannan annabin ɗan Allah ne, kar mu bari ya bar garin nan, mu kama shi mu sa shi kututturan dabino, mai jizi'insa, mai salibarsa, cross ɗinsa, mu rinka bauta masa. In ka riƙe ɗan Allah kamar ka riƙe Allah ne. Su a haukansu kenan. Ba ka ga hauka ne ko kuma ka kashe ma ɗan da ɗan nasa ne ka soke shi. Ai ka ga wannan ba so ba ne ko? To ka ji abin da yayi. Saboda haka sai matar gidan ta ce kai yaro ina ba baka ice ga ta can Maryam. Maryam a baya take goya Annabi Isa, an ta zo kamar taron sai ta ballo shi, sai ta ajiye shi. Ki kalle ku sai kama wa'azi, in yana wa'azi har kuka ake. Sai ta ce mai yaro wa'ancan mutanen za su sai da kai, wa'ancan za su kashe ka, wa'ancan kuma za su yantar da kai, wa'annan kuma za su yi ma bauta. Ice saboda me? Saboda sun ce kai dan Allah ne, ka gudu. Sai ce dattijuwa kin taimake ni, to ya za in gudu sun cika waje? Ta ce gagatari fasa katanga ta fita ta ƙofa. Ya fasa, yana fita ya nisa suka hango shi su ta ɗaya nusu. Gashi can gudu yake suna bunsa, zai je hau kan wannan dutse ta ɗaya nusu ya haka. Sai Allah ya ce Jibrilu taɓa kan ta ɗaya nusu, kayan Isa su koma kansa, jikin Isa da kamar Isa, fuskar Isa ta koma kansa. Ta ɗaya nusu ya kai ji an taɓa shi, ya ka iwaiwayo sai ya ga Annabi Isa an yi sama da shi, an ɗauke shi. Wayannan suna zuwa suka danki ta ɗaya, ice ga can, suka ce ga ka, ai kai ne, ai kai ne, komai da komai. Shi sa Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su cross din haka ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗayan su mun buga misalin sa ya koma irin Isa. Shi sa suka ɗauke sai suke cross ɗinsa. Shi sa duk idin su ma can suke tafiya Italiya, so a ganin su Isan ne, mu kuma Qur'ani ya ce ba shi ba ne. To ƴan uwa, wannan ta sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zama a wannan shekaru nasa 23, duk wani abu da ka gani na addini yanzu a shekara 23 manzo Allah ya kafa shi. Ka duba Qur'ani ya gama sauka a shekara 23, sannan aka yi kaso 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 iri iri a cikinsa, aka fidda jiz'ai jiz'ai a cikinsa. Sannan bayan haka yaƙi 77 manzon Allah ya da ya je Madina, 77, 27 ya fita filin yaƙi ya tsaya, ya riƙe takobi a guda tara, ya kashe mutum ɗaya, Ubayi ibn Halifi, shi kaɗai annabi taɓa kashewa. Kuma annabi ya fafata, ya gwagwarmaya wajen kafa la ilaha illallah. Kamar inda na faɗa, duk duniya kaf a zamanin annabi a sallah. Ka'aba cikinta gunki ne 365, kowane gida sai a zana mahotan Lata, wani Uzza, wani Hubal, duk sun zazzana, wai wa'annan su ne wakilan allolin. Annabi zo ya ga ba wani abokin koyi gaba ɗaya a cikin Maka gaba ɗaya. Duk gidan da zai duba sai ga ɗan ɗan gidan baya shirka, to mai gidan yana yi. Gidan Abdulmanafi, gidan Kusayi, gidan Abdulmutallib ne kaɗai ne ba a zana hoton gunki ba, shine gidansu Annabi Muhammadu, dan a kare martaba gidan manzan Allah. To wannan ta sa ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tashi sai ya ɗauke shi ɗungurin gum, sai ya sa shi a cikin ibada. I zama duk ibadar da za ka yi Allah in ba manzan Allah ba te ba, ka san wannan, sai da ita. Kuma ko Ƙur'ani ne saukan annabi bai sa ma hannu ba, Ƙur'anin ba zai aiki ba. Sai ya sa masa hannu ya ce to ga yanda za a yi da shi, ga kaza. Shi yasa ko tafsiri za ka yi sai ka ɗauki asbabun nuzul, dalilin sauka kowace aya. Saboda a cikin Ƙur'ani kaga akwai zancen tsuntsu ko babu? Akwai suratul huda huda ko ba suratul huda huda? Akwai magana ƙwari, akwai magana tururuwa, akwai suratul naml ko akwai surar ƙudan zuma, suratul nahli, akwai surar ankabutu, surar gizo gizo ko babu? Duk a ciki akwai Qur'ani. Akwai magana kafiri a Qur'ani, akwai magana annabawa, akwai ta mala'iku, akwai ta Allah. Shi sa in ka ɗau asbabun nuzul shi zai warware ma wannan kaza, wannan kaza, wannan. Amma Allah ne ya ɗauko ibe Annabi Muhammadu labari gaba ɗaya. Amma sai ka rarrabe kowanne, ka san haƙƙinsa, ka san inda za ka ajiye, sannan za ka yi tafsiri. To wannan ta sa abin da za mu ɗauka yanzu a gurguje, za mu ɗauki wasu abubuwa wanda Allah ya manzan Allah, kamar inda na ce in ba annabi ba ibada. Misali, me mafi girma ibada? As-salat imaduddini, man aqamaha faqad aqama dina, wa man tarakaha, shikenan magana ta ƙare. To a sallah tun a khaliqu zarra a sama kenan, tun ba duniya nan, Allah ya tara mala'iku gaba ɗaya a arwahu, a cikin ruhi. Ka san ruhi Allah ya fita kafin jismi ya jiki haka. Allah ya tara arwahin mala'iku da arwahun annabawa da namu nan gaba ɗaya, tun da kan Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko yadda za a halitta. Allah ya fidda ruhin ta gashi ya aje a fadar la ilaha illallah. Allah ya tara wa'annan halittun gabaki ɗaya, annabawa kenan da mala'iku da arwahun mutane da na aljanu gaba ɗaya. Allah da ya ajiye su a nan gabaki ɗaya, sai dan Allah ya nuna musu ƙadari na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai Allah ya kaɗaita kansa da kansa a tauhidinsa, ya tsarkake kansa da kansa. Don me? Ba zai jingina kowa da kansa ba. Shi Allah kowa ka gani a sama ko a ƙasa, annabi ne ko mala'ika, sunansa Abdullahi, sunansa bawan Allah. Ba su da wata alaƙa ta Allah in ba bawan Allah ba. Wannan tasa Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa da kansa. Mala'iku suka ji, annabawa suka ji, mutane suka ji, aljanu suka ji gaba ɗaya a wannan fada ta Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ce da annabawa da mala'ikun nan da mu sauranmu gaba ɗaya, sai ce shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba mu samu shikilin ba ne, shi Allah a siffarsa kenan. Sannan sai ya ce zan sa muku wani abu, zan kora komai. Misali, Allah ce ba zan riki uwa ba, bare in ne laifi a je a gaya mata a ce baba Allah ya yi kaza. Ce ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ni da ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba da ni, ba na baya da ni, a ce in ba ni zai iya irin aiki na babu. An gane, banda abokin tarayya, ice ni kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal, na gagaru kowa, na ishi kowa, na buwayi kowa. Kai ni ne Allahn da ban halicci kaina da kaina ba, ni ba halitta ta aka ba, haka na fito Allahu kawai. Haka Allah yake har yanzu.
Halicce shi ba, bai halicci kansa da kansa ba. Kowa tara waya ana Allah, kuma haka zaka bari ana Allah. Ka san koya kanka zai ɗauka, sai ka ji to ya zan ce masa? To ai haka ne, ai mu komai ko dai a halicce ka ko kuwa. To shi ya ce shi bai kansa da kansa ba, shi bayansa aka yi ba. Wallahi kowa haka itar da shi ana Allahu, kuma haka zai kashe ka ka bari ana ta Allahu. Shi sa ma ka sallama, kai taslimi kawai ka ba Allah, shikenan ka samu dacewa, ka je ka samu fiye da inda ake gaya maka. Allah da ya gaya annabawan nan sai ya ce musu alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Annaba suka shiru, mala'iku suka shiru, bare mu farar hula. Sai ruhin Annabi Muhammadu sai motsa kudura haka, ya haka, yana yin haka a wannan ruhin nasa, sai ce bala an rabbuna, haka ne, kai ne ubangijinmu. Sai Allah ce na san ba mai ban amsa kaf halitta sai kai. Sai ce mala'iku ku shaida ni Allah ne imani da mai wannan ruhin shine Annabi Muhammad. Kowa sai imani da shi kaf halitta ta, kuma duk ibadar da za mun sai na sa shi a ciki, sai an zo da shi zan karɓe ta. In ba shi wannan ibadar ba ita, zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya. In kuma da ibadar da za ka yi ba annabi, da Allah laɓe a can, rubuto ɗaya takarda da wani yaron ya kawo ta nan, ka ce ga wata ibada da aka taɓa yi Allah a sama ko a ƙasa wacce ba annabi ta karɓu. Zan ce ma ga Ƙur'ani, mu shiga Ƙur'ani ma in gaya ma sai da annabi za ta karɓu. Dan ma a warware wata matsalar in kana ganin akwai ta, faɗi ibadas tun daga sallah har zuwa abin da aka yi na addini har zuwa tashin alkiyama. Wallahi sai annabi ya shiga abun Allahu yake karɓa abu. In ko annabi ba shi to abun babu shi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wataala ya gaya annaba nan wannan, ya ce wannan shine sirri na, shine ka duk da ya gama. Allah subhanahu wataala sai ce da ruhin manzo Allah je ka kan annabancin da mala'iku. Da ya je kawai sai ya kansu ya tsaya. Suka motsa, su Jibril suka kasa, su Annabi Ibrahim suka kasa. Annabi Ibrahim da kaskantacciyar murya, ya rabi waye wannan? Yace habibi rasulullahi. Ya ubangiji ya fi ƙarfin mu, a cire mana shi daga cikin mu. Yace na san ba za ku iya riƙe shi, mu ya riƙe shi Allahu ne kawai. Sai Allah ya cire shi daga nan sai koma jikin Allahu. Yana komawa wannan ruhun jikin la ilaha illallah ha'un din ƙarshen yana karuwa ruhin, sai ha'un din ta tumbuɗo da mimun ha'un mimun dalo, sai Muhammadu ta fita. Sai Allah ya ce to kun ga wannan sunan la ilaha illallah Muhammadu sunana ne. Sai Allah ya taɓa dalin sai ta fidda Rasulullahi. Sai Allah ya sakandamance su, ice to wannan ni Allah sunana ne guda ɗaya, ni da shi na narkar da sunayen. Abin da ba a sa mun wannan mato ba zan karɓe shi ba. To kaji ɗaya kenan. Sai Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, wa Nakirun, ku 10 ku zan sa ku kai ka 'ya'yan Adam, ku tafi sama'u gaba ɗaya ku gano mun kudura ta me ta canja akai. To Allah ya ba su aiki. Su 10 ne suka rabu gida biyar biyu. Wannan suka je al'arshin Allah suka ga gabanta da bayanta duk an sa Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Da ba sunan, da sunan Allah suka ga an shafe duk an sa sunan manzo Allah. A sai suka je Sidratul Muntaha suka ga jikin kirjinta gaba da baya dama da hagu saman ganyenta an sa Annabi Muhammadu. Suka je alkursiyun Allah wacce ta ninka duniya so bakwai, da ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Alkursiyun Allah ta ninka duniya so bakwai, sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai. Kujera ce Allah ce ba dan mu zauna ba, dan mulki muka riƙe ta. Wannan kujerar gabanta da ba da kanta an mata sirdi da Annabi Muhammadu. Suka je gefen mustawan inda ya hayu ya kaimi yake, suka an rubuta Annabi Muhammadu. Suka je aljanna, da Jibril je aljanna sai ya ce Durwanu, mun zo aljanna ne mun ga fuskarta an rubuta sunansa, amma muna so mu ga cikinta. Sai ya ce je ka buɗe. Jibril ije ya ga an rubuta la ilaha illallah kam mukullin ya riƙe, ya je ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, shiru. Idawo Durwanu, na faɗa kai ba kai za ka buɗe wuce ya nema ban san mukullin ba, ka je gun wanne turo ka Allahu. Ni ma jira aka ba nan. Ije ce tsarki ya tabbata ga Allah, na zo zan shiga aljanna. Durwanu ma ya ce bai san mukullin ba. Allah ya ce Jibrilu, kai ma baka san mukullin aljanna ba? Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin yana wajenka. Ya ce haka ne. To in ka je me kaga an rubuta?
Sai ce ya Rabbi, na ga an sa sunanka la ilaha illallah. Yace in ka je ka ce Muhammadu Rasulullah. Yace na rantse da zati na, ba wanda zai shiga aljanna sai ya zo da wannan amsa a gaba na ran alkiyama, duk tsarkin aikinsa. Kisa duk tsarkin aikinka kakkai tunanin za ka na ba ku sata amsa ma. Sata amsa kenan. Da ka je da an baka fas, kana zuwa an ce Lurwan ya ce shiga, sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Sai a ce marhaban bika, lale lale, shigo shigo, salam salam, sannan ka samu aljanna. Amma ka je kai wani duru duru kawai, kai ga takarda, wannan takardar hoto ce. Sirrin abun shine manzan Allah. Jibril ina zuwa gaban Durwanu sai ce Muhammadu Rasulullah, sai ta buɗe, sai shiga, ce to, ya ce to wannan annabin da shi Allah zai komai, bawansa ne, amma mun ga baya motsa kudura sai da wannan annabin nasa. Jibril ya shiga aljanna, iga nuhurul hurul aini da hamu ɗin ƙirjin matan aljanna an rubuta Annabi Muhammad, ƙirjin itacen duba an rubuta Annabi Muhammad, kowace katanga aljanna an sa Annabi Muhammad, dan wai su san tafiyar ta manzon Allah ce. Jibril da ce tsarki ya tabbata ga Allah, duk inda ka mallaka malakutanka, lahutu lasuta, duk mun je abin da muke gani sunanka da muka sani, yanzu an ɗauke sunanka. Me wancan sunan da ka jingina shi da kanka shi muke gani. Sai ce Jibril, na rantse da zati na, ba dan shi ba da ba zan halicci halitta ba. Ni in duk duniya ta bauta ba zan karu ba, in an saɓe ni ba na raguwa, in na ba da kyauta inda taskata take Allahu haka take Allahu, dan shi zan yi komai. Wancan mai sunan da ka gani dan shi zan yi, zan fitar da yan wuta a jikinsa da yan aljanna. Wannan ibi shi ne dan aljanna, wanda duk kuskure masa wuta zan saka shi. Bisa yan uwa, wajibi ne ka riƙe manzon Allah. Idan annabi bai zama jagoran ka ba, kai asara a duniya, kai asara a lahira. Wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ce Jibrilu da Mika'ilu, ku je kudurori na gaba ɗaya ku ga menene ikai nauyinsa, nauyin annabi kenan. To ka ji farko Jibrilu sai wani abu guda ɗaya, sai ya ɗauki sikeli ita tafi da shi, sai ya auna, ka duba alkursiyun Allah ta ninka duniya sau bakwai. Kalli duniya, ko garin nan aka ce an ninka sau bakwai, yaya? Ai za a ce ya yi zama ƙato ko? To bare duniya a ninka ta sau bakwai, kuma sama ta ɗaya ta ninka duniya sau bakwai, sama ta ɗaya kawai. Jibril ije ya auna mizanin annabi da alkursiyu, sai ga kamar babu da akwai. Wai ratar da annabi ya bai alkursiyun Allah kamar babu da akwai. Kaji ba? Ka san babu da akwai kuwa? Ya je ya auna ta da Sidratul Muntaha, inda nan ne gidan Jibril a nan yake. Ya je ya auna, sai ga dai kamar babu nan da akwai haka yake. Sai ya haɗa alkursiyun da Sidratul Muntaha, ya auna mizanin, sai ga kamar babu da akwai. A'a, sai koma mustawan shi ma haka. Ƙarshe al'arshin Allah, dan wani mun taɓa magana da shi, sai yake cewa da ni ai Allah yana sama kan al'arshi. Sai ce ai dama na san Ar-Rahman alal arshi istawa, ai na san wannan karatu. Na ce amma ba an tambaye ka, sadda ba al'arshin shi Allah ina yake, gaya mun. Ai arshin bawa ne na Allah, daga baya kirkire shi, sadda ba al'arshin ina Allah yake, zo ka gaya mun. Ya shiru. Na ce to Allah ya faɗa ku faɗi ka shige kai ma kawai. Amma da ta ba al'arshin ba daga baya Allah ya kirkire shi ba, ko sa'an Allah ne al'arshin? Yace na ce to ka ajiye wannan karatun, na san wannan karatun. Kowanne Allah ikan faɗa. Yanzu misali Allah zai ce ya sauko duniya ko? Misali Allah bai zo dutsen Ɗuri Sina'a ba, falan ma tajalla rabbuhu li jabalin ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. To Allah sai mu ce kawai Allah har yanzu yana dutsen. In kai wannan baka fahimci Qur'ani ba kenan, ko ba haka ba? To ba haka tsarin Allah yake ba. In Allah ya ce ma na yi kaza, to kawai ce ne eh haka ne, ka gaskata, sadaqallahul azim, shikenan. Amma kar ka ja ka ce lalle abun nan kaza ne, sai ka je ka karanta sharhan wannan abu daga bakin manzon Allah. Manzon Allah shi san Qur'ani, duk wanda zai gaya ma Qur'ani faɗa zai, amma annabi a bakinsa tun daga alifin zuwa sinin a bakin manzon Allah aka ji shi, daga alif lamin zuwa minal jinnatu wan nas a bakin annabi. Da zaka ce mun ji Qur'ani a bakin wani, sai a ce to kai ka yarda ka zama kafiri. Qur'ani sai ce da mu Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu, haka Allah ya ce mana. In ka faɗi wani sai mu ce ma a ya Allah, Qur'ani ya faɗi tsoron sunan annabi dan ka san da shi ake, kai kuma ka ce ga wani. To wannan a taƙaice Jibrilu din ya gama aune aunensa i koma gun la ilaha illallah. Sarki ya tabbata ga Allah, mun je mun auna.
Ya Ubangiji, in an haɗa halitta gaba ɗaya ta sama wacce kai auna dai tana nuna kamar babu da akwai, ice to haka yake a wajena. Ba wannan isan kadarinsa sai ni kadai, domin tafiyar da shi zan yi. Jibril, ku san shi, ku kiyaye martabarsa, ku kiyaye darajarsa. Duk abin da za a yi mun zan haƙura, amma an taɓa shi ba zan haƙura ba. Yace shi na sa a gaba, ni ma Allah shi na sa a gaba. Shi sa kake ganin shi manzo Allah, to a yanzu Allah ba tattaka dokarsa muke ba, ko ba ma taka? Ka je ka sha giya, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka yi sata, ka yi da mutum, ka yi ƙarya, ka yi muna ba a yi ba. Allah ne ce kai ba Qur'ani, to duk wannan ana yi, amma Allah ya kibar da kai sai ya ƙyale ka saboda alfarman manzo Allah. An gane ko? Ka ƙi yin sallah akan lokacinta, ka ji ana hayya ala sala, ku to gun sallah, sai kai shiru, ka ƙi masa har ma a gama sallah ma sai ka ga dama ka ɗau huta ka zo ka yi, kuma ya ƙyale ka. Ka tattaka dokarsa, kai mata kaca kaca, sai Allah ya fi maka. Amma ban taɓa ganin wani karatu wannan ika ka taɓa mutuncin hula annabi Allah ya ƙyale ka ba, babu shi Allah. Amma duk na Allah in kai, sai Allah kawai kalle ka, kalli annabin da ya haɗa ka da shi, sai ya ƙyale ka. Amma in ka taɓa hula annabi akan ka ci fuskar ta, to da annabi kake, to Allah ba zai dandanan Allah zai wargaje ka gabaki ɗaya. Shi sa to wajibi ne musulmi ya gano kadarin annabi alaihi salatu wasalam. Kuma Allah ya mana baiwa mu al'umma annabi, ba a taɓa kiran sallah a duniya ba sai a zamanin annabi. Duk wanda ya ce ma ka ce a wani littafi, ni na ce babu a kowane littafi kiran sallah. Tun daga zamanin Adam har annabi Isa, shine annabin daga shi sai manzo Allah. Ba a taɓa zuwa an yi kiran sallah an taru an sallah ba, a taɓa yi ba. Ba a taɓa sallar juma'a ba a duniya sai a zamanin manzon Allah. Allah ya ce ta annabi ce wannan juma'a, ba wanda za a bi ita. Ba a taɓa watan Ramadan a duniya ba sai a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama. Daren Lailatul Qadari, sadda Jibril zo ce ya nabi Allah, akwai annabi Bules, annabin ahlul kitabi, wata 1000 yana yaƙi. Annabi ce wai to Jibril me abincinsa? Ya ce bishiya. Zai ce zo muna aikin Allah, tsage ki ba mu, sai ta dare, sai a ci abin da ake, sai ta koma inda take. Annabi da ya gaya sahabbai suka ce wai ya Rasulullah, wa'annan ba wanda zai yaƙi duk duniya ya kamo su. Sai ga Jibril ya zo, inna anzalnahu fi lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alfi shahr. Allah ya ce ga awa ɗaya nan mun baka annabi Muhammad, tafi wancan wata 1000 da aka yi ana mana yaƙi. Awa ɗaya ce tak na baka ta ruguje wancan wata 1000 ɗin. Allah ce dare ne zan saukan ma da shi, saboda kai za a saukar da daren. Al'umma ka duk wanda i dace da shi, ko bacci ike za mu rubuta ma ya dace da daren. Ko dan wuta ne za mu mai da shi aljanna. Duk laifinsa za mu mai da ya tamkar lokacin babarsa ta haife shi. In yana da wani laifi, saboda kai mu za mu biya laifin, in ji Allah, mu gafarta masa. Ba mu dace ba da Allah? To saboda annabi muka wannan dacewar. To yasa kake ganin shi annabi alaihi salatu wasallam shine dacewa ka riƙe shi, dacewa ka kaunace shi, ka so shi, ka ji nauyinsa. Wa waqiruhu azimuhu aka ce ka ji nauyin annabi, sannan ka girma manzon Allah a ranka. To sannan bayan haka annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo za a kiran sallah a Madina bayan an yi hijira, sai ce da sahabbai ku ba mu shawara. Suka ce Rasulullah, kai za mu ka ba mu shawara, me za a tare abota Allah wanda da an yi aji? Sai ce to ku ka shawarwari. Ka san annabi akwai shawara. Sai wani ce ya Rasulullah, to ga shawara ta, ni ina ganin abin da za a yi, ni da dan farauta ne, amma da Allah ya aiko ka sai na bar farautas, sai na bi ka dan aka fa la ilaha illallah. To ya nabi Allah, ban manta abu ɗaya ba a farauta, busa ƙaho, aban ƙahon barewa. Na iya busa rera da kyau, sai a ce ga sallah can aje da an ji ƙaho na. Sai annabi ce a'a, Yahuda ne za su yi busa kan me? Wani ce to annabin Allah, ban ƙarfe da ƙarfe in haɗa kyalan kyalan da an ji, ce nasara ne za su. Wani ce to annabin Allah, a haɗa wuta mana, da an ga haske a to. Ce majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an hura ba, ya za a yi? Ya nabi Allah, ba mu shawara. Sai ce ku je, Allah isanar da mu abin da yake so a kiran sallah da shi. Wannan kiran sallar da muke baya Qur'ani, baya hadisin manzon Allah, mafarki ne na sabon manzon Allah. Daga cikinsu akwai Abdullahi, akwai Abama Haruza, akwai a karamar Ajalani. Su su huɗu ne suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Maka, suna ɗawafi ana ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan suka dawo.
Asuba ta da Umar ce, ya Nabi Allah, wallahi jiya ne mafarki an ɗauke daga nan Madina an kai ni Maka. Ya karanta wannan, annabi ce kai gaskiya Umar, wannan kiran sallah yayi. An girmama Allah, an girmama Allah yayi. Sai ga a karamar ajalani, annabi ce kai ma yayi, Abdullahi kai ma yayi, Abu Hamza kai ma yayi. Sai ce ina Bilal ibn Rabah? Ce gani. Ce Bila, kana da kogon kai, kana da murya, Bila ya kiran sallah. Ya irero aka yi sallah ko ina ta ɗauka, an samu kiran sallah a fadan manzon Allah. Rana ta biyu aka yi, ta uku, annabi yana tsaye, Bila ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Ya nabi Allah ce na gaida ka, wannan kiran sallah kuskure ne, ba daidai yake ba. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam dandanan gashin jikinsa ya tashi, idansa ya canja, ta kar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Ice Jibrilu, mu bayan Allah ne masu ibada Allah, karɓo mana gyaran. Ice da gyaran na zo maka. Allah ce ana ta kwaɗa mai kira bai ga sunanka ba, wannan kiran sallah bai ba. A ɗauke ka a saka ka a kiran sallah sannan a kiran Allah. Ya ce in ba za a yi kiran ka ba, ka a kuma kiran ka sai shi kaɗai. In an faɗe ka, an faɗe shi a faɗe ka. In an ware shi kaɗai za a yi ta kwaɗa mai kiran Allah ce to baya buƙata. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu. Da Allah, wani masallaci ne za a je a kiran sallah yanzu ba sunan annabi akwai shi? Sai mu ce kai sauko da Allah. Allah ma da ake ibada ya ce sai an sa annabin a ciki. Sannan sahabbai suka tsaya, annabi ce to Bilal, Jibril ne gashi ya zo. Kunji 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 kunji, annabi ya farfaɗa ba aka ce ai ya Rasulullah, ya Rasulullahi. Jibril, me za mu ce? Ya ce annabi Allah, an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. Allah ya ce to in an yi wannan to shikenan an haɗa ka da shi. In an kuma shaidawa da Allah, a kuma shaidawa da kai. Haka Allah yake so a duk masallatan duniya, baya so a yi sakan ɗaya a duniya wanda ba a tuna ka a duniya. Ka ji matsayin annabi. Ko ka ki ko ka so ko kana san su ko ba ka san sa, sai ka ji sunansa ana faɗarsa. Gashi wa fati, amma da shi ake tafiya. Aka zo iqamar sallah, a ita ma ba sunan manzo Allah. Kuma annabancin na ba, wallahi ba annabin da ya taba tsaya gaban Allah ya kama sallah Allah ya karɓa, babu shi sai Annabi Muhammadu. Wannan iqamar dai da kake ganin ana yin ta, shi ma haka manzo sallallahu alaihi wasallama Jibril zo ce Allah ya ce an saka a kiran sallah, an saka a kalmar shahada, an saka a imani. Allah ya ce to an zo gabansa an tsaya tsayuwa mai hadari, lalle iga jagoran sallolin kaf kai ne, kai ka fara sallah a duniya kaf, kai aka koye ta a jikinka. Shi yasa duk Qur'ani in nace ka mun sallah raka'a biyu baka saka ita ba, daga alifin zuwa sinin in ce fito mun da sallah raka'a biyu Qur'ani babu ita. Ko kawo mun a zuhur raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, insha huɗu, ka su kai kawo mun raka'a ɗaya inda Allah ya ce ka tsaya kai karatu, in kai karatu kai ruku'i kai tasbihi ka dago, babu kaf a cikin Qur'ani sai a jikin Annabi Muhammadu. Sai dai in jajjona ta, in jajjona ce ko ni da ban haddace Qur'ani ba sai in jajjona ma, in dai jona jona ne, a in jona jona ne ko in ɗauko wancan ayar in kawo ta nan, in ɗauko ta can in kawo ta nan. Misali in an zo za a yi sallah, me Allah ya ce wajen tsayuwa? Hafizu ala salawat wa sallatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Shine dalilin tsayuwa a gaban sallah. Wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah, qanitina, kuna masu biyayya, kuna masu kaskantar da kai. Ka samu tsayuwa kenan. Ka ji ɗaya. To in aka tsaya gaban Allah me za a yi? Za a fuskanci alƙibla ko ba za a fuskanta ba? Me Allah ya ce? Fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. To ka ji biyu kenan ko? Abu na uku, in an tsaya an kalli alƙibla me za a yi? Kabbara. Me Allah ce? Wa kabbirhu takbira. An samu kabbara ko ba samu ba? Wayannan a sura ɗaya suke? Waccan tana can, waccan tana can, kaga jone jone ne. Sannan ka yi kabbara sai me za ka sai karatu ko? Me za ka karanta? Faƙar umma ta yasara min alƙur'an, karanta abin da ya sauka daga cikin Ƙur'ani. To shi ma annabi sai ya ce ba kowanne za a karanta ba, Fatiha za a fara yi. An ba Fatiha ba sallah, sai an yi Fatiha. Ƙur'ani bai ce karanta Fatiha a sallah ba, a'a. Annabi sai ya ce to faqara umma ta yassara min alquran, a fara karanta Fatiha. Ita Fatiha ko takarda za ka iya kawo ta sai ka kawo. In kaga kai karatu kai sallah ba Fatiha Allah ya karɓa, sabon musulunci ne kai. Ai shine in ka musulunta yau ko Ai addini ya zo da tsari. Aka ce ka rinka cewa subhanallahi ita ce kabbara, subhanallahi ita ce karatu, subhanallahi ita ce ruku'i, subhanallahi komai subhanallahi, haka ce assalamu alaikum. In ma baka iya sallama ka ce subhanallah, subhanallah, sannan a dasa ma alhamdu lillahi. In ka yi alhamdulillah sai a ce to ban waccan subhanallah, ka ce alhamdulillah sai kai sallah da ita. Wato kamar sabon musulmi kenan, wannan yake ba musulmi ya shiga addinin dan a ga me za a koya ma, tunda shi bai san komai addini ba, kuma ya zo zai sallah shi kaɗai, ya zai yi? Sai a gaya ma yanda zai. To kaga an gaya ma inda za ka yi. In ka gama karatun Fatiha kai sura, me za ka yi? Sai ruku'i. Me Allah ya ce akan ruku'i? Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'ina. Ka samu ruku'i ko baka samu ruku'i ba? Kaga ruku'i ka samu a nan. To in ka dago daga ruku'i sai me za ka yi? Sai sujada ko? Qur'ani ya ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ka samu sujada. Sai zama da za ka yi na tayya. In za ka zauna, me Allah ya ce? Fa iza faragata wa ila rabbika. Shikenan. Da Allah wannan me ya kawo wala talbisul haqqa da fa iza faragata? Kaga jona jona ne, amma zallan sallah tana jikin Annabi Muhammadu. Shi ya zo duniya yi haka, sabai suka yi haka, suka ya zai yi, ya tsaya duk duniya ba a sallah. Shi ya zo ya fara sallah, aka gani, ake koya, aka kwafa a jikinsa, kwafinsa ce manzo Allah. Ka ji matsayin Annabi alaihi salatu wasallam.